أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Lahadi, idan ban manta ba, 20 da nawa, 23 ko 25 ga watan 1, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, 23, wanda ya daidai da 21 ga watan 8, shekara ta 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Na'am. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake haɗa mu a wannan lokaci, a wannan wuri mai tarin albarka. Sannan muna roƙonsa ya yi riko da hannayenmu, ya mana gamdakatar wurin fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai. Sannan muna roƙonsa, muna tawassuli da Alƙur'ani da abin da muke karanta kullum. Muna roƙonsa ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. A kafin shiga tafsiri, akwai abubuwan da suka faru da yawa a satuka da suka wuce, sakamakon ba mu yi karatu satin da ya wuce ba. Abubuwa da yawa sun faru, wato mutane sun gansu. Wato wannan rayuwa ta duniyar na, idan ka biye mata, wallahi halaka yanzu yanzu ne. Akwai abubuwan da ake ta nunawa kwanan nan sakamakon bijirewar mutane. Mutane sun bar hanyar Allah, ba abin da mutane suke buƙata sai duniya kawai. Yake alkawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, idan wannan lokacin ya zo, mutane gaba ɗaya za su bijire, su mai da hankalinsu zuwa ga duniya kaɗai, a manta da lahira. Ka kalli wani bidiyo da ake yadawa, wanda aka samu wani gida a cike da gawarwaki, wasu a kwance, wasu a zaune, wasu a tsaye, har da yara ƙanana, duka gawarwaki ne. Ba komai ba ne, wannan duniya ce ta sa su kai wannan abu, duniya ce kawai. Alhali Allah ta'ala ya kira muminai da cewa siffar imani, kuma sai ka samu musulmai suna aikata irin wannan abubuwan. Yawancin kayan tsafe-tsafe za ga musulmai wanda ake kiransu malamai, amma ba malamai ba ne ba, ana dai kiransu haka, bokaye, su ne suke da kaso mai tsoka wurin tabbatar da irin wannan al'amura. Ko ba komai ba ne, duniya ne da siyasa, ko dai samun kuɗi, ko dai samun mulki, ko dawwama a cikin mulkin, ko makamancin haka. Su ne da duka wa'annan. Ga ana aikata abubuwa marasa daɗi, marasa kyawu, wanda aka ce ma ko a duniyar dabbobi aka aikata wannan al'amura, sai ka ce a'a, bai ba, dabbobi kansu. Da wani mutum da aka nuna, ɗan daudu ne ma na sani, ɗan daudu ya je kan kabari yana ta zage-zage. Duba irin wannan rashin kunya na zamani, wannan rashin kirki ne. Sannan kuma da ƙarshe muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala gafarta wannan babban malami da aka kashe, Sheikh Muhammad Goni, wanda aka kashe shi ranar Juma'a, wanda babban malami ne. Kai tun da kaji an ce Gwani, ka san ba ƙarami ba ne ba. To ya ɗauki wasu sojoji a cikin motarsa, ya zo Kano zai koma a Damaturu ko makamanci haka da jihar Yobe ne. Ya sanya wannan sojojin, soja ɗaya ne ma, sai ya ɗauke shi a cikin moto, sai da suka yi tafiya mai nisa, an je wani wurin kawai soja ya fito da AK-47, zai harbe shi sau uku ya mutu. Nan take sojan ya kira wani ɗan uwansa soja su zo su ɗauki motar su yi gaba kawai da ita. Suna cikin wannan motar sai ta ki tashi, Shine har aka zo aka kama su. Ka kalli wannan abu, shi a matsayin ya taimaka wannan sojan, sai an gano sojojin an riga an kama su, ko ba musulmai bane ba suka aikata wannan saboda tsabar ƙiyayya. Da shi yasa har kullum ake cewa duk inda kaga fitina ta tashi a wannan ƙasar, wallahi ba musulmi suke tada ta ba. Musulman Najeriya har kullum wallahi ba su da wani kayan tada hankali. Kullum su wannan mutane su ne suke tada wannan abu. Amma da yake mu muna bin addini sau da ƙafa, muna duba menene addini ke faɗa, me shugabanni suke faɗa, domin biyayya ga shugabanni wajibi ne addinin Musulunci, sai dai in saɓon Allah ne. Idan saɓon Allah ne, bai halatta a yi wa wani wato biyayya ko ta'a. Amma idan abin da ya shafi rayuwar duniya ne, harkar mulki, dole ne, wajibi ne, farilla ne ma yin biyayya ga shugabanni. To wannan shine ke bayuwa zuwa ga har ake samun irin wannan abubuwa suna yawaita, suna taimaka cikin al'umma, a tsokani can, a tsokani can. Amma duk da haka ne mutanen Yobe sun ce ba za su bar wannan jinin bawan Allah ne ya tafi haka ba. Gaskiyar lamari, sai sun bi haƙƙin wannan bawan Allah, domin babban malami ne, yana da'awa sosai, sanannen malami ne. Duk wanda yake wato mu'amala da karatuka da malamai suke yi, to wannan malamin sananne ne. Sannan kuma muna addu'a ga shugabanninmu, musamman ministan ilimi da wato hukumar jami'o'i na ƙasar nan. Su ma na ga an ce sun zauna an tattauna abubuwa guda biyar, duka an cimma guda huɗu, amma guda ɗayan an ce a'a. Guda ɗayan shine sun yarda da duk saura, gwamnati ta yarda da saura za ta bada, amma me, wannan watannin da malaman ba su yi aiki ba, ba za a biya su ba. To ana aka tsaya kuma. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan sasanci, saboda 'ya'yan talaka su samu su yi karatu, ba wai kawai 'ya'yan masu kuɗi su je su yi ta karatu a ƙasashen waje ko kuma a makarantu wanda ya zanto na kuɗi. To wannan da ita ce takaitacciyar nasiha. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala inganta mana imanin mu har kullum. Idan ban manta ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Infitar. Wannan sura mun faro ta a wancan satin da ya gabata, muka tike kan aya ta 11 daidai. Yau da ikon Allah za mu ɗora kan aya ta 12, amma wannan ayar mun karanta ta wancan satin, sai dai ba mu kammala bayaninta ba. Don haka kuma a yau za mu fara da kanta sai mu ɗora aya ta 12. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم.
Na'am. Ya isa malam. Ubangiji subhanahu wata'ala kafin wannan ayar wato yana siffanta mana mala'ikunsa masu mutunci, sai yake cewa me? Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Mun gama bayani akan kiraman katibin. Wannan siffofi ne na mala'iku wanda ya zanto mala'iku masu daraja, masu kirki, masu mutunci. Allah ta'ala ce ya'lamuna ma taf'alun, duk abin da kuke aikatawa sun sani, amma ba wai na gaibu ba. Abin da ka saƙa a cikin zuciyarka mala'ikun nan ba su sani ba, amma duk abin da za ka aikata wannan mala'ikun sun sani. Duk abin da za ka aikata a gabansu ne, su ne hafizin, wato hafaza, wanda Allah ta'ala cikin Suratul Qaf ya siffanta mana su yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqib atid. Wa'annan mala'ikun su ne alhafaza, masu kare bawan Allah kullum. To anan Allah ta'ala yake cewa ya'lamuna, suna sanin, ba wai alimu ba, a'a, mu lura fi'ili mudari'i ne, ya'lamuna, suna sanin duk abin da kake aikatawa.
Har kullum, wato kowace rana suna sane da abin da ɗan adam yake aikatawa, kuma su suke rubutawa. Ka sani duk inda kake, wannan mala'ikun sun san duk abin da kake aikatawa, kuma duk sun rubuta shi, yana nan aje, za ka je kuma ka same shi. Imamu Ibn Kasir ƙarƙashin wannan aya ya kawo wasu bayanai, yake cewa fassarar wannan aya kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, ay fala tuqabiluhum bil qaba'ih. Wa'annan mala'ikun kar ku mu'amalance su da miyagu ɗabi'u ko miyagun ayyuka, fa innahum yaktubuna alaikum jami'a a'malikum, saboda su suna rubuta duk ayyukanku gaba ɗayansu. Qala Ibnu Abi Hatim, wanda silsilar wannan hadisin yana da tsawo, zan tsallaka zuwa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an karɓo shi daga Mujahid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akrimul kirama katibin, ku mutunta, ku girmama kiraman katibina, wanda Allah ta'ala ce masu girma ne, alkatibina masu rubutu, masu rubuta duk ayyukanku, alladhina la yufariqunakum, wanda ba sa rabuwa da ku, illa inda ihda halataini, sai dai ɗaya daga cikin wannan halolin guda biyu, aljanaba wal gha'it, lokacin da ɗan adam yake cikin janaba ko kuma ya shiga wato bayi. Fa izaktasala, idan mutum zai wanka, falyastatir bi hurmi ha'it, wato ko inda a ce zai wanka ko ba a cikin ban ɗaki ba, a waje, to dai ya samu wata katanga ya ɗan kare kansa, au bi ba'irin, ko kuma da abin hawansa. Su a wancan lokacin wato raƙuma kenan, shine ba'ir ko doki. To a yanzu kana tafiya kana wato za ka yi wanka baka samu wurin da za ka yi ba, balle ma yanzu babu wannan abu. Kana tafiya da motar ka sai ka kare. To yanzu sai ka kaddara wato kana tafiya sai fitsari ya kama ka, kuma wurin gaba ɗaya babu inda za ka ɓuya, kuma kana da moto. To sai ya zanto ka mai da wannan motan taka ta zama sutura a gare ka. Shine hadisin manzon Allah abin da ke karanta mana. Manzon Allah ce in ma hakan bai samu ba, aw liyasturhu akhahu, idan kuma ku biyu ne kuke tafiya, wato sai dan uwanka ya suturce ka. Wato lokacin da za ka yi fitsari ko makamancin haka, shi sai ya kalli gefe, sai zanto dai wato ka samu wata sutura. Wato irin wannan sutura da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wato ba wai na gani da ido ba kaɗai ba ne, a'a. Domin ai idan kana sallah sai aka ce ka sa sutura, ‘yar sanda ce mai tsawon hannu kawai ta isa. In baka samu wannan ma, za ka zana zane haka a ƙasa, ya isa. Wannan sutura ne, ba wai dole ba ne abin gaba ɗaya sai ya lulluɓe ka shine ba a ganin ka, a'a. Wata su mala'ikun da zaran ka sanya wata kariya da nufin wannan sutura ce a wurinka, to su ba sa ganin ka. Bayan na ɗan adam ba ne ba. Ɗan adam dole sai ka sanya wani abu ya zagaye ka shine ba zai ganka ba kenan. A su ba haka ba ne ba. Da ka sanya wata alama na sutura za su juya baya shi kenan. Da zaran ka ɗauko wani abu ka sanya shi a matsayin sutura, to shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da ɗan uwanka ne ya suturce ka. Akwai wani hadisin ma mai wannan lafazin shi ma wanda aka karɓo daga Mujahid, kuma shi daga Abdullahi dan Abbas yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha yanhaakum an ta'arra fastahyu min al mala'ika. Allah ta'ala yana hana ku tsiraici, yana hana ku yin tsiraici. Fastahyu min al mala'ikatillah, a min mala'ikatillah, wato ku ji kunya, ku ji kunyar mala'ikun Allah, alladhina ma'akum, wanda suke tare da ku, alkiram alkatibi, su ne kiraman katibina, ku rinka jin kunyarsu, alladhina la yufariqunakum illa inda ihda thalatha. Wannan hadisin sai ya kawo al'amura guda uku, shi kuma wancan sai ya kawo guda biyu, shine bambancin hadisin. Na ɗaya yake cewa kamar wancan ne, halatul ghaid, lokacin da mutum ya shiga ban ɗaki, wal janaba, da janaba, wal ghusl, da wanka. Fa idza iktasala ahadukum, Bil ara'i falyastatir bi thawbihi. Anan kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to idan za ka yi wani abu na inda za ka bayyana tsiraicinka, to sai ka suturce da tufafinka. Sannan kuma da sauran wanda aka faɗa a wancan hadisi ɗin. Sannan kuma malam mai wannan tafsir yake ce, qultu wa thiqatu Ibnu Mu'ayyan wa dha'afahu al-Bukhari. Yake ce wannan hadisin thiqa ne, sun tabbatar da shi, amma wato an raunana ce a cikin Sahih al-Bukhari, amma wannan ba tunda manyan malamai wasu sun inganta shi, to shikenan. Wa qala al-Hafiz Abubakar al-Bazzari haddathana Ishaq, shi ma silsilar tana da yawa, an karɓo shi daga Abu Huraira, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, inna lillahi mala'ika, ka sani lalle Allah ta'ala yana da mala'iku, yana da mala'iku, ya arifuna bani Adam, wato suna sanin kowane ɗan adam. Wa ahsabuhu qala wa ya'rifuna a'malahum, kuma suna sanin duk ayyuka da suke. Wa iza nazaru ila abdin ya'malu bi ta'ati Allah, idan suka kalli mutum yana aikata ta'ar Allah, zakaruhu bainahum, sai su rinka ambatan shi a tsakaninsu, wa sammuhu, suna kiran sunansa, wa qalu, sai su rinka cewa aflaha al-laila fulana fulan, wato jiya wane ya rabauta, sai su faɗi sunansa. Ai najal laila, wato jiya wane ya tsira. Wa iza nazara ila abdin ya'malu bi ma'asiya, idan kuma suka ga bawa yana aikata sabo, wa zakaruhu bainahum, sai su ambace shi a tsakaninsu, wa sammuhu wa qala, sai su ambace su ce halakal layla fulan, jiya da daddare lokacin da wane ya aikata kaza ya halaka ai. Suna wannan hirar. Irin wannan hirar da suke shine za su tattara takardunka gaba ɗaya su je su rubuta. Ko hadisin da ya tabbata shi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a kai wannan takardun a wurin Allah subhanahu wataala, bawa ya aikata miyagun ayyuka, daga ƙarshe kuma gashi duk zurbai ne a rubuce, daga ƙarshe sai aka samu istighfari a ƙarshe, sai Allah ya ce gaba ɗaya na yafe masa, duka gaba ɗaya na yafe masa, saboda mai albarkacin wannan istighfari. Saboda shi istighfari yana kawo albarka. Yasa Allah ta'ala ce wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istighfari yana da muhimmanci sosai. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce innal abrara lafi na'im, wato sai aka karkatar da akala zuwa ga mutanen kirki. Kuma can an ambaci mala'iku na kirki, yanzu kuma nan bayin Allah mutane na kirki na gari. Allah ce innal abarara lafi na'im, lalle al abrar mutanen kirki lafi na'im, suna cikin ni'ima in sun mutu kenan. Al abrar jam'i ne na albarru. Albarru wato mai da'a, wanda yake da biyayya. Shi yasa ake cewa birrul walidaini, yi wa iyaye biyayya shine birrul walidaini. To albarru shi kubutacce, asalin kalmar daga kuɓuta ce, wato kubutattu shine innal abarara, lalle kubutattu daga sabon Allah, lafi na'im. Wallahi Allah sai da ya rantsa ya ce wallahi fi na'imin, suna cikin ni'imomi, ba ma fi ni'matin ba, a fi na'imin, suna cikin ni'imomi na aljanna kenan. Allah ta'ala yana labarta mana al'abrar anan, wa humul ladhina ata'u Allah, su ne wanda suka yi wa Allah biyayya. Idan kana so ka shiga cikin ƙarƙashin wannan innal abrara lafi na'im, to kawa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Wa lam yuqabiluhu bil ma'asi, basu wato mu'amalanci Allah da sako ba, ko da yaushe suna kiyaye kawunansu daga fadawa sako. Saboda har kullum shi musulmi mumini so ake wato kullum ya rinka sabunta alaƙarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
A nan yawancin mutane ba su gane abin da ake nufi illa wa antum muslimuna ba. Wasu sun ɗauka kada ka yadda ka mutu face sai kan ana kiran ka kai musulmi ne. Ba haka ba ne ba. Ai darajar musulmi ba ta kai ta mumini ba, darajar mumini ba ta kai ta tawaye attaqi ba. To kaga duka kuma ayat sai ta kawo ya ayyuhal ladzina amanu, ga amanu masu imani sun fi musulmai daraja. Ittaqullaha, kaga attaqi kenan, haqqa tuqatihi, matakar jin tsoro. Wala tamutunna, kada ku mutu illa wa antum muslimun. To kaga abin da ake so a nan, wato ku musulmai matakin farko kenan, sai da ka zama musulmi sannan za ka zama mumini. Sannan kuma bayan ka zama mumini kana ayyukan ta'a, sannan kuma ka samu ka zama attaqi. Domin musulmi shine matakin farko, musulmi shine matakin farko. Domin kana ibada kana bin Allah sai ka zama mumini. To shi yasa har ka samu ake kiranka ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kuka kai matakin imani. To abin da yasa sai aka ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda ku mutu face kuna masu sallama ma Allah duk al'amuran ku gaba ɗaya. Duk al'amuran ku gaba ɗaya ku sallama ma Allah subhanahu wataala. To idan kuka yi haka to kun shiga cikin innal abarara lafi na'im, za ku kasance cikin ni'imomi a lahira. Sai Allah ta'ala ce wa innal fujjara lafi jahim, wannan ko makwabtansu ne ko kuma kishiyoyinsu. Wa innal fujjara, lalle fajirai ko kuma wato masu sabo, lafi jahim, su kuma suna cikin wutar jahim, wutar jahannama kenan. Nan ma jam'i ne na wato alfujjar, alfajir ko alfajara. Alfajiru wato wanda yake sabo da yawa shine alfajir. To sai Allah ta'ala ce wa innal fujjara, lalle wato masu sabo da yawa, lafi jahim, su kuma suna cikin wutar jahim. Wa'ancan suna cikin na'im, wa'annan kuma suna cikin jahim. Domin cewa lafi na'im akwai aljanna wanda ake kiranta mai jannatun na'im, jannatul adn, jannatul firdaus. Aljanna kala kala ne, har guda takwas ne su. Kamar ita kuma wuta da fara jahannama, jahim, saqara, laza, su kuma su bakwai ne su. To kowanne ne yanayin aikinka ne zai kai ka cikin wannan wurin. Wanda suka zanto fajirai su wuta su cikin jahannaman ce, amma a cikin jahimu za a sa su. Yanzu kamar a ce aljanna, aljanna gaba ɗayanta aljanna ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za ka roƙi aljanna, ka roƙi me? Alfirdaus al'ala, saboda ita ce ta ƙololuwa. Manzon Allah ya kwaɗaitar da mu mu rinƙa roƙon wancan aljanna. Kun san me dabararsa, me hikimarsa? Saboda ita aljanna in aka shiga, kai da kake a ƙasa ba za ka kai wa wanda yake saman ka ziyara ba, ba ka isa ba. Matsayinka bai kai daga nan ka yi sama ba, sai dai mi in akwai wasu a ƙasa da kai za ka iya saukowa sai ka kawo musu ziyara. To shi yasa manzon Allah yake cewa kashe wannan. Yasa yake cewa ku rinka roƙon jannatul firdaus, saboda idan ka shige ta kowa za ka iya kai masa ziyara. Yanzu misali ka shiga aljanna ta farko, sai kuma akasi masoyanka, iyayenka ko ‘ya'yanka ko makamancin haka, su kuma suna can sama. Kaga ba za ka kai musu ziyara ba, sai dai sun ga dama su kawo maka ziyara. To shi yasa a cikin hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙaunar mu yake cewa idan za mu roƙi aljanna, wato mu roƙi jannatul firdaus. To kaga akwai jannatul na'im, da duka su kowanne wato yana da ɓangaren sa. Kamar inda mutum zai karanta suratul Rahman, suratul Waqi'a, an yi bayani akan aljannai gaba ɗayansu. Kowace aljanna Allah ta'ala ya yi bayaninta, sannan kuma ya nuna wanda suke shiga wannan aljannar ga kuma wanda suke shiga wancan. Farko ma kaga aljanna aka kawo a cikin waƙi'a, Allah ta'ala ce akwai wanda suke shigar ta saboda matsayinta, sullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin. Da aka je can gaba, can ma wata aljanna ce kala daban, sai aka ce sullatun min al-awwalina wa sullatun min al-akhirina. Kowa zai iya shiga wacce, amma wannan ta farko Allah ce wato sullatun min al-awwalina, da yawa daga cikin mutan farko su ne za su shiga wannan aljanna, kenan sahabbai. Wa sullatun min al-akhirin, amma wajen aljanna wa qalilun kai min al-akhirin, kaɗan ne daga mutan farko wanda za su shiga wannan aljanna din, saboda tana da daraja. To haka aljanna take da mataki bayan mataki. Sai Allah ta'ala yake yaslaunaha yawmaddin, za su shige ta ita wacce jahim yawmaddin, ranar sakamako. Anan Allah ta'ala sai amfani da lafazin yaslaunaha, cewa yaslaunaha ay yadkhulunaha wa yaziquna hararataha, wato za su shige ta su ɗanɗani azabarta, shine yaslaunaha. Shiga tare da mai ƙuna shine yaslauna. Amma inda shiga ne kaɗai sai a ce yadkhulunaha yawmaddin, za su shige ta ranar tashin kiyama, ranar sakamako. Sai aka kira ranar tashin kiyama da mi yawmaddin, saboda menene? Ranan ne ake biyan wanda ya yi addini a nan duniya. Yasa ake cewa ranar sakamako. Me ake nufi da sakamako? Ka yi abu sai a baka sakamakon wannan abin da ka yi, ba shi ɗin za a baka, sakamakonsa. Ka yi sallah sai aka baka lada, kaga ba sallar za a baka ba, a'a lada za a baka. To aka kira wannan ranar yawmuddin, yawmuddin kai ana, wato ranar da ake biyan masu addini wato sakamakon aikin da suka yi. Wannan shine yawmul jaza, a ranar sakamako, ranar biyan wato ma'aikata kuɗin aikin da suka yi. Tabar da ce ƙarshen wata ya zo, ma'aikata gaba ɗaya ba ana biya ba, to irin haka ne fa ranar salare kenan. Yaslaunaha yawmaddin, sai Allah ta'ala ya ce mi a gaba?
وما هم عنها بغائبين.
Na'am.
وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Na'am. Ubangiji yake cewa yaslaunaha yawmaddin, za su shiga cikin jahim ranar wato alkiyama. Sai Allah ta'ala ce wa ma hum anha bighaibin, su ba su zanto anha game da ita jahim ɗin da bighaibina masu ɓuya. Ghaibina daga lafazin ghaba, ghaba wato ya ɓuya, ya ghibu yana ɓuya, gib ka ɓuya. To wa ma hum anha bighaibin, duk inda suka shiga kenan babu wata hanya ko wani lungu ko wani kwari ko wani saƙo da za su samu su laɓe, babu wata ƙasa da za ta ba su wato mafaka. Mafakar ko ma wace iri ce, ko ta siyasa ce, ko ta diplomasiyya ce, ko ma ta wace ce, babu. Allah ta'ala ce ma hum anha bighaibin, dole dole ne kawai in kaga ba su shiga ba to ba su mutu ba, amma in dai sun mutu to ƙaryar su ta ƙare gaba ɗaya. Saboda shi ɗan adam dama yana raye ne yake shegantaka, da zaran an zare masa rai ba shi kenan ba, hatta gawarsa ai ba ta motsi, mutane sai yadda suka ga dama da ita, su lankwasa ta can, su yi kaza, su yi kaza, yana ji yana kallo za su kai shi su turbuɗa shi a cikin ƙasa, babu bai isa, bai da baki da zai ce dan Allah karku Kar ku rufe ni. Bai da wannan. Amma inda a duniya ne fa, da ransa fa, waye ma zai iya isa ma ya kama shi ya ɗaure shi? Sai dai an haɗa ƙarti da yawa, kuma wurin binne shi ɗin sai an yi kokowa. To amma me, tunda an zare ran, yanzu ƙarfinsa gaba ɗaya shi kenan ya tafi daga wurinsa, ya koma hannun Allah subhanahu wataala. Hatta bakinsa da zai magana ba zai iya ba. Duk da ma ana cewa shi mamaci yana magana, sai dai me, ba wanda aka ba ikon daman jin wannan maganar tashi ba. Zai ta maganganu, zai ta raki, zai ta ihu, zai ta kaza. Shi a dole shi ban mutu ba fa, ban mutu, ya za ku mun kaza, ban mutu ba fa. Shi ya ɗauka, zai ɗauka mutanen suna ji, alhali ko mutane ba sa jin maganarsa, kuma shi ba zai daina ba, zai ta maganganu. Aka ce lokacin da ɗan adam zai tabbatar da ya mutu, sai fa an binne shi cikin kabari. A cikin kabarin magani yake kamar mafarki ne. To sai ya ga mala'iku biyu sun zo masa masu tambaya, sai ya tabbatar fa ya mutu. Kuma da ba aka binne shi ma zai ta ihu, amma kuma ba wanda yake ji. Amma mai dabbobi suna ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana wannan, yake cewa da mutane da aljanu suna jin abin da mamata suke, wato suke yi na ƙara da kururuwa, ba wani mahalukin da ya isa saba ma Allah a doron ƙasa. Sai dai dabbobi kuma suna jin duk ihun da mamata suke a cikin kaburburansu, duk kururuwa da suke yi, domin suna kururuwa na fitar hankali. Idan da mutane suna jin abin da suke, gaskiyar lamari ko abinci mutane ba za su iya ci ba saboda ƙaran da suke yi. To sai Allah ta'ala ya hana kowa ya ji, ba shi kenan ba, tashi ta ƙare kenan, bai da wani kataɓus. To shine a nan wa ma hum anha bi ghaibin. Idan suka je babu yanda za a su kwana ko su laɓe ko su ɓuya, dole dole sai sun shiga wannan wutar. Kamar yadda Allah ta'ala haɗa mu gaba ɗayan mu ma, hadda annabawa, hadda manzanni, kowa ma ya ce wa in minkum illa wariduha. Wa in minkum, babu ɗaya daga cikinku, illa face fa wariduha, sai ya bi ta saman wutan jahannama. Sai ya bi ta mi saman wutan jahannama, shine sirati. Kana ala rabbika, sai Allah ce hatman maqdiya. Sai wannan kuma ya kasance a wurin Ubangijinka hatman, abin da aka, wato kamar khatimi, a tabbatar da abu, stamp, an buga stamp kawai, kamar na ƙarshe ya sa hannu ya sign akan wani abu, dole abin nan sai an yi shi. Misali, babban alƙali na ƙasa gaba ɗaya ya yi signing, ya ce wani hukuncinsa za a kashe shi, ya signing, kaga ba inda za ka ɗaukaka ƙara ko? To kamar haka ne, kamar haka ne, babu inda mutum zai ɓuya, dole sai ya je. To wannan siraɗin kowa sai ya tsallake. Sai dai me, ayyukanka da kake yi a nan duniya su ne za su tsallakar da kai. In aikinka mai kyau ne, ba za ka san ka tsallaka ba, sai dai ka ji kai ta tambaya wai ina siraɗin da tun kai ta karanta a duniya, wa in minkum illa wariduha, ina yake ba ka tsallake shi tuntuni ai baka sani ba. Manzon Allah ya siffanta mana, ko mun karanta a cikin suratul, wannan sura, suratul Hadid, mun karanta a nan da Allah ta'ala ya kawo mana bayanin wato a ranar tashin kiyama munafukai za su bi muminai suna tafiya, su ko muminai wato haskensu yana haska musu gaba da baya, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, wato suna ta tafiya, munafukai suna bin su, har sai lokacin da aka zo wani fagen sai Allah ta'ala ya raba su gaba ɗaya. Saboda sakamakon munafukai suna tare da musulmai a duniya, to har a lahiran ma an tashi ma har sai fa an je wani fagen da Allah ta'ala zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, anan ne kadai shikenan za su ware. Suna bin muminai suna gani kamar za su shiga su ma inda muminai suke shiga, amma da ƙarshe kuma sai a tarwatsa su, a ware su. Sai Allah ta'ala ce wa ma adraka ma yawmuddin, me ya sanar da kai ma mecece ko menene yawmuddin, ranar sakamako.
Ai wato aya sai ta koma akan ayar da take bayan da yaslaunaha yawmaddin. A madadin a ce wa ma adaraka ma yawmuddin, sai aka kawo wata aya wa ma hum anha bighaibin. Wato saboda menene? A nuna ma wato ba wani in dai dan wuta ne babu yadda za a yi, dole sai ya je. To tunda an tabbatar ya je din, to yanzu kuma ana so kuma a kawo tafsili akan me? Addini. Wa ma adraka ma yawmuddin, domin a ka'idar larabci dama haka ne. Wato Allah ta'ala haka yake ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, in ya faɗa masa kaza sai ce wa ma adraka, alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a. Haka suna nan da yawa. Addiraku shine riskar ilimi, shine addirak. Bal daraka ilmuhum bil hayatid dunya, ko bal bari dai daraka ilmuhum, ilimin su wato matuƙar ƙurewarsa ya ƙure a nan duniya, harkokin duniya kawai suka sani. Ya alamuna zahiran min al hayatid dunya wa hum anil akhirati ghafilun. To wannan shine al idrak, riskar abu da sani. To sai Allah ta'ala ce wa ma adaraka, wa ya riskar da kai, wa ya sanar da kai ma yawmuddin, menene ranar addini. Thumma sannan ma adaraka, wa ya sanar da kai ma yawmuddin, menene ranar addini. Wannan wato Allah, malaman tafsir suka ce Allah ta'ala wato yana kururuta, yana kambama wannan ranar ne. Tunda kaga ai abubuwa guda biyu ne, wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, duk abu guda ɗaya ne. Wasu malamai suka ce in aka yi haka ana nufin taukidi ne. To cewa haka din, ai Allah shi ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma shine ce wa ma adraka. Shin Allah bai san shi ya sanar da shi ko kuma dai annabin ya sani ne? A'a, wani siga ce ta larabci, bi ma'ana wa ma adraka, wa ya sanar da kai, bi ma'ana ba wanda ya sanar da kai sai ni zan sanar da kai yanzu. Abinda ake nufi kenan. Wato kamar ana kwadaitar da al-mukhatab wanda ake magana da shi. An gaya maka abu sannan a ce ma to bari amma bayanin wannan abun filla filla. To sai ya zo da mai sigar tambaya, sai ya zo da sigar tambaya. Shi yasa kake gani yawanci annabi zai ba sahabbai labarin ala unabbi'ukum, kaga ai ya zo da sigar mai tambaya, ala unabbi'ukum, a ɗin nan na farko hamzatul istifham ne, la kuma kaga ta menene, korewa ce. Ta kaga kamar an kore ne, to an kore a baya baka da wannan labarin, yanzu ake so a shigar da labarin a cikin ka. To shine al-idrak. Thumma ma adraka ma yawmuddin, sannan kuma wa ya sanar da kai ma yawmuddin, mecece ranar addini ko kuma ranar sakamako. Sai Allah ta'ala ya ce, wato amsar kenan, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar da la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar da wata rai bata isa ta mallaka wa wata rai lada guda ɗaya. Abin da ake nufi kenan, lada guda ɗaya. A wannan ranar babu wata rai, ko da mahaifiyarka ce ko mahaifinka ko ɗanka ne da kake so a nan duniya, a ranar lahira ya zo ya ce ka ba shi lada ɗaya, ba za ka iya ba, ba za ka taɓa iyawa ba. Saboda menene? An cire tausayi gaba ɗayan shi, an cire kunya, duk komai an cire da ka sani, dukkan su babu su. Shine kawai nafsi nafsi, kowa a wannan lokacin kansa ya sani. Saboda me? Ba gidan duniya bane ba, ba wurin da wani zai taimako bane ba, a'a, wurin da Allah ne kuma yake yin komai. Shi yasa ma yace limanil mulkul yawma, limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar. Kaga tunda ba mai mulki a wannan wurin, to ba mai agaji, babu, ba wanda zai iya taimaka a wannan wurin. To shine sai yake ce tunda baka san wannan ranar ba, bari a kawo maka bayanin ta filla filla. Akwai abin da zai faru a cikin wannan ranar wanda bai faruwa a nan duniya, to wannan ranar ne.
La tamliku nafsun li nafsin shay'an. Shay duk kankantan abu shay ne, duk girman abu kuma shay ne, komai ma shay ne. To la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ba wata rai da za ta iya mallaka wa wata rai wani abu, ko kuma ka ce ranar da wani mutum bai isa ya mallaka wa wani mutum wani abu wanda zai amfana da shi, ko na ceto ko na lada ko na wani taimako, babu duka. Sai Allah ta'ala ya karkare gaba ɗaya maganar dukanta, sai ce wal amru yawma idhin lillah. Duk al'amari gaba ɗaya a wannan ranar lillah, duka al'amari gaba ɗaya na Allah ne. Shi yasa limanil mulku lillahi wahidul qahhar. Duk al'amura gaba ɗaya a ranar ya ƙwace kayansa duka, domin dama da dukiya da 'ya'ya da arziki da sarauta da mene mulki, komai da ka sani arawa mutane aka yi a nan duniya. Idan kuɗi aka baka, an ara maka ne a ga yadda za ka tafiyar da su. Shin za ka ba masu haƙƙi haƙƙinsu a cikin wannan kuɗin da aka baka? Idan mulki ne kuma an baka shi, shin za ka yi adalci akan wannan mulkin ko ba za ka yi ba? In ma sarauta ce, ita ma haka. Duk abin da ka gani a nan an ba ara maka ake. Me yasa ake cewa aro ne? Saboda da zaran ka mutu babu wani kaso na dukiyarka da za a kai ka da shi. Dukiyarka da za ka mora in ka mutu shine menene? Turare da likkafani, su biyu ne kawai. Shine zaɓ ɗinka, shine guzurinka, su kaɗai ne a cikin dukiyarka. Amma duk saura gaba da shi an raba ka da shi, alaƙar ku babu ita. Daga wannan lokacin da an zare ranka, to shi kenan, wannan dukiyar gaba ɗaya yanzu ba taka bace ba. Haka ne idan mulki ne, idan mulki ma haka ne. Idan kai ne kake mallake da duniya gaba ɗaya, ana zare ranka, to shi kenan, gaba ɗaya wannan mulkin ya rushe. To kaga kenan ashe aro ne, aro ne. To Allah ta'ala ya ce dama ya ce ya mallaka mana wasu abubuwa wanda ya halitta da kansa, amma sai me? Sai ya mallaka mana su domin me? Ya jarrabe mu. Hatta Bani Isra'ila da Fir'auna da mutanen suke wahaltar da su, yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, duka wannan bala'in da suka musu. Amma da ƙarshe Allah ta'ala ce za mu gadar muku da wannan ƙasar. Idan muka gadar muku, za mu kawar da Fir'auna da mutanensa, sai ku mu ba ku garin da dukiyar gaba ɗaya. Wa nanzura kaifa ta'malu, ko kuma sai mu zura muku ido mu ga ku kuma me za ku yi, ku me za ku yi. Yasa Allah ta'ala ce Fir'auna da mutanensa kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin. Allah ta'ala ce Fir'auna da mutanensa sun bar wannan abubuwan gaba ɗayansu, sun raya ƙasa, sun yi gidaje, sun yi duk abin da ɗan adam zai yi rayu ji daɗi. Amma me? Rana ɗaya sai aka raba su da wannan abin, suka fita aka je aka halakar da su. To shi yasa har kullum wato shugabanci kana cewa wani bai iya ba, wani bai iya ba, wani bai iya ba, sai kai ka iya. To ranar da ka hau kuwa, in ba Allah ta'ala ya taimake ka ba, to in ya barka da iyawarka, to shikenan. Yanzu ka kalli wannan siyasar da ake ciki, kowa ƙoƙari yake mu za mu kawar da wannan gwamnati. Idan muka kawar da shi aka ba mu, to sai mu kuma ce to kuma aka ba ku kuma sai a samu ku ido a gani ku kuma me za ku yi. Inda Allah ta'ala da kansa ya ce ya kawar da Fir'auna, Banu Isra'ila kuma Allah ta'ala yana son su. Shi ya sama duk halittu gaba ɗaya Allah ta'ala ce ya fifita su, sannan kuma ya ba su annabawa da yawa. Idan aka kasa annabawa, misali a ce annabawa 100 ne, To 90 gaba ɗaya cikin Bani Isra'ila ne ba, dukkansu gaba ɗaya cikin Bani Isra'ila ne. 10n shine kawai na sauran yarurruka. Amma duk da haka suna ganin Allah ta'ala wato yana musu ta goma shi, har ma suka kai ga cewa mai nahanu abna'ullah wa hibba'u, mu ƴaƴan Allah ne, Allah na son mu, wa ahibba'u, mu ne masoyansa. Amma kuma Allah bai ƙyale, sai ya ce kul falima yu'azzibukum Allah bi dhunubikum. To ka gaya musu me yasa Allah ta'ala kuma ya azabtar da su da zunubansu. Nan ma sai suka ba da amsa, sai suka ce me wai sakamakon bautar maraƙe da iyayensu ne suka yi, shine kawai za a azabtar da su kwana 40. Ka'idar su Banu Isra'ila, idan aka sanya su cikin wutar jahannam, ko da ma an sanya su da kwana 40 za su yi. Wannan shine nasu. To a ƙarƙashin wannan ayar, Allah ta'ala idan ya zano abubuwa da ƙarshe, kada zanen yayi yawa, sai wato dunkule shi wuri ɗaya kawai, sai a ce wato wal amru yawma izin lillah, kamar da Allah ta'ala a cikin suratul Araf.